Hajiyar Ruwa wata sabuwa kashi na shida. BS ya ɗauki hannun sannan ya ɗan manna a kan ɗan tsinin dukiyan Fulanin Zifiriti. Ta ce, "Don Allah ka bari, wallahi ni ban taɓa yin abin da kake so na yin nan ba. Don Allah kada ka cutar min da rayuwana. Don Allah." Ya ce, "Haba 'yan mata, me sunanki ne ma?" Ta ce, "Sunana Zifiriti." Ya ce, "Okay, to shikenan Zifiriti, kar ki damu, kin ji ko? Ni yayanki ne, kin ji ko? Ba abin da zan yi miki. Kawai dai ina so in taɓa ne in tabbatar." Ta ce, "To." A karo na biyu BS haka ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan kama kan ɗan tsinin dukiyan Fulaninta, wato nonuwanta kenan, ya ɗan murza su, ya ɗan murza su. Zifiriti dai ba ta son abin da ya yi mata, amma har ga Allah abin da yake mata nan fa akwai daɗi. Ta ce, "To dama ka ce ai ba za ka yi min komai ba, don Allah ka bar ni, don Allah ka fita a ɗakin nan ko ni in fita in baka waje." BS ya ce, "Kar ki damu 'yan mata, ai na miki alƙawari ba abin da zan yi, kin ji ko? Kawai dai ina so in tabbatar da abin da na tambaye ki ne, ko ba kya so in tabbatar ne? Ai ban shina ba ne, kin ji ko? Ina so ne in tabbatar da abin da na faɗa ne, ko in ce abin da nake so in tambaye ki." Ta ce, "To shi kenan." BS ya ci gaba da abin da yake yi, murza mata kan ɗan dukiyan Fulaninta yake yi, yana murzawa gaba ɗaya, yana faman fitar da yarinyar mutane a hayyacinta, yana murzawa. Daga bisani hannunsa ya ɗan karkato, ya ɗan yi ƙasa, ya kama dukiyan Fulaninta ya matsa kaɗan. Yarinya gaba ɗaya tana da faman ƙara wani banƙare banƙare, tana ƙara faman turo masa dukiyan Fulaninta. BS ya san za a rina haka saboda yarinyar ta cika ta girma. Ba da za a ce namiji ya taɓa ta bata ji tana son buƙatar namiji ba. Haka ta fara faman banƙaro masa ƙirjinta. Shi kuma BS ya yi amfani da wannan damar ya ci gaba da faman romantic ɗin Zifiriti yadda yake da buƙata. Haka ya ci gaba da faman matsa mata nonuwanta nan sosai, sai da ya matsa maishi. Daga bisani ya fara yawo da hannunsa a jikinta, yana shafa nan, ya shafa nan, ya zo ɗuwawuwanta nan wanda suka ɗan taso, shi ma ya shafa ɗuwawuwanta nan, ya shafa, ya shafa, hannunsa ya saka a tsakanin ɗuwawuwanta nan, yana shafawa, yana ɗan murzawa. Ita kuma Zifiriti gaba ɗaya ta fita hayyacinta, kawai ji take yi abubuwan da yake mata nan daɗi yake mata, amma saboda tsoro irin na yara ta ce, "Don Allah, don Allah ka bari, wallahi abin da kake min nan ba na so, ba na so, don Allah ka bari." Ya ce, "Kar ki damu 'yan mata, ai na gaya miki kar ki damu, ke kin fiye tsoro wallahi." Ta ce, "Ba haka ba ne, ni ban san abin da kake min nan ba, kuma wallahi ina tsoron mamata, in ta san cewa wani namiji ya kalla jikina har ma ya taɓa, za ta kashe ni wallahi, saboda tana da zafi sosai yadda ba ka tsammani." Ya ce, "Okay, to shikenan, kar ki damu, ba komai, kin ji ko? Duk wani abin da ya kamata na yi miki wanda ba wanda zai gane zan miki ko, kin ji?" Ta ce, "To." Kai kawai ta gyaɗa masa saboda bakinta ma ya kasa buɗewa ta yi magana yadda ya kamata. BS ya sako da hannunsa ƙasan cikin fantin Zifiriti, ya sa hannunsa, ai wani kanna ido ta yi, ta wani cije baki, ta wani ƙanƙame BS gam gam yadda baya tsammani, saboda ya je money point, money point ɗin da ya kamata duk wata ƴa mace idan aka je kan wannan point ɗin ji take gaba ɗaya kawai daɗin duniya kawai ya ƙare a wannan guɗin. BS haka ya ci gaba da faman ɗan shashafa mata kan ɗan dabinon ta nan. Ita kuma Zifiriti ina, ai gaba ɗaya ta ma kasa ɗaukan kanta, kawai ƙara ƙanƙame BS ta yi a jikinta, ta matse shi yadda ya kamata. Shi kuma BS duba da ya ga ya samu dama yadda yake so, bai yi wasa da daman da ya samu ba. Haka ya ci gaba da faman ƙara shafa mata shi, yana faman shafa mata shi, ai ba ta yi aune ba.
Tana da faman wannan wandare wandaren, sai gani ta yi BS ya ɗauki sandan girmansa, wato zalmalulunsa kenan, ya zura mata a bakinta. Tana so ta yi magana, ina, ya cika mata baki da zalmalulunsa, ya kama ƙeyanta yana ta safa da marwa da kanta a zalmalulunsa, zura mata yake a baki, tana ta faman tsotsa. Tana so ta cire ta ce masa ba ta so, amma ina, ya riƙe ta gamgam, ya ƙi yadda ma ta cire. Haka sai da ta tsotsa masa sandan girmansa yadda ya kamata, sai da kan ɗan kaciyan sannan ya fara yin fari-fari saboda tsabar tsotso. Daga bisani ya zo ya dawo kan dukiyan fulaninta, nonuwanta ya haɗa waje ɗaya, ya dinga zura sandan girmansa yana matsewa, yana matsewa. Wani ruwa ne ya fara fitowa daga cikin azzakarinsa, wato wutsiyansa. Ruwan nan wani yake zubowa daga cikin sandan girmansa. Ai a take ya dawo da sandan girmansa, wato zalmalulinsa kenan, bakin Zifiriti, ta ci gaba da faman tsotsa. Wannan kenan. Ita kuma Hajiyar Ruwa gaba ɗaya ta ƙagu, ta damu, ina BS ya shiga ne, ina BS ya shiga? Ta sa kayan da ta fita waje bakin gate, ta tambayi mai gadi, ta ce ba wani wanda ya zo ya fitan nan? Suka ce a'a, gaskiya ba su kalla fitan shi ba. Ta ce to ina ya ne haka? Suka ce wallahi Hajiya, ba mu kalla fitan shi ba gaskiya. Yadda aka yi fa Hajiya ya ci gidan nan, saboda ba wanda zai fita gidan nan ba mu shina ba, saboda mu fa jami'ai ne kuma sojoji, ba da za a ce wani ya fita a gidan nan ba mu san da shi ba gaskiya. Ta ce to shikenan, bari ɗan zauna in jira shi. Haka ta koma cikin falo ta zauna, ta ɗan kunna kallo. Ga dai kallon TVC News Abuja yana yi, amma har ga Allah ita ba wai kallon take yi ba, saboda damuwanta kawai ta ina za ta kalla BS. Shi kuma BS he da ya romantic ɗin Zifiriti yadda ya kamata. Ta fita a hayyacinta, ta ji tana buƙatar namiji ya shige ta, amma ya ce to tun da Hajiyar Ruwa tana jira na, shigan yarinyar nan bai taso ba, saboda idan na shiga yarinyar nan komai zai iya faruwa. Hajiya za ta fahimci abubuwan da yake faruwa. Kawai dai na tsaya haka, na tsaya a iya romantic ɗin, daga bisani dan samu daman da zan shiga yarinyar nan, saboda na ga yarinyar nan ba ƙaramin daɗi za ta yi ba, za ta yi ruwa sosai yadda ya kamata, zan kwashi raɓa a jikin yarinyar nan. Haka ya dinga ayyanawa a ransa. Daga bisani ya rungumi Zifiriti a jikinsa gamgam, ya matse ta. Ita ma jin ɗumin jikinsa ta yi lakwai da kanta, ba don taso ba, don ta yi kici-kici ne ya sake ta, amma ina, ya ƙi yadda ya sake ta, saboda baya so ya rabu da jikinta da nasa yadda yake jin ta a jikinsa nan matuƙa. Daga bisani ya ɗan fara sassauta mata riƙon da ya yi mata, ya ce Zifiriti sunan ki ko? Ta ce in. Kai fa me sunanka? Ya ce sunana Badamasi, amma ana ce mini BS. Ya ce to ba damuwa, yanzu dan je, Hajiya tana nema na, kin ji ko? Amma zan dawo saboda mu tashi daga inda muka tsaya. Ta ce ni dai tsoro nake ji kada Hajiya ta gan mu. Ya ce kar ki damu, ai na san hanya dubu da zan yi wanda Hajiya ba za ta gan mu ba. Ta ce to shikenan, sai an jima, sai ka dawo. Ya ce ok, ba damuwa, sai na dawo. Hajiya bata ma san cewa BS ma ya fito daga ɗakin 'yan aiki ba, kawai sai ji ta yi ana taɓa ta. Tana juyowa ta kalla BS ta wani birkita, ta ce haba BS, ina ka shiga ne dan Allah? Tun yaushe nake jiran ka, wajen minti 30 fa ina ta faman jiran ka. Dan Allah BS, ina ka shiga? Ni wallahi bana so irin abin da kake yi min nan. BS ya ce Hajiya, ki yi haƙuri mana, ke kin san ina na je ne? Wallahi cikina ne ya ƙulle gaba ɗaya, na gaya miki kashi kawai nake ta na gaya miki. Ta ce kai, subhanallah, me ya faru? Ke dai ki bari kawai, na yi kashi ya fi sau biyar ko sau shida, cikina ne in ke ga ya ɓaci. Ta ce ayya Allah sarki, ai wallahi ban shina ba, ai na kawo maka agaji. Ya ce a ban gidan cin kanin agajin ma da ka taya ni yin kashin ne? Ta ce ka dan Allah ka daina cewa kashin nan wallahi. Ya ce to shikenan. Ta ce to amma yanzu ya jiki? Ya ce gaskiya da sauƙi sosai ma, ba wani abu, ai yanzu ma zan iya yin abin da ya kamata. Ta ce to ai dama ni ma ba na so a ce yin wannan abun ɗin ya tsaye mana da jin daɗin mu. Ya ce kar ki damu, daman dogon riga ne ya zare shi ya yadda shi, shi ma jallabiya ne ya zare shi ya yar.
Ya ware tantsa-tantsan cinyoyin Hajiyar Ruwa ya ce, "Yaushe gamo, yaushe gamo da wannan ramin ɗin? Na kwana biyu Hajiyar Ruwa, ke kin shina." Ta ce, "Amma dai ina har yanzu wutsiyan nakan nan ba kamar da ba ne ko?" Ya ce, "Ai sai abin da ya ƙaru." Ta ce, "Dan Allah dai, dan Allah to ka rage min, kar ka yi mini irin abin da ka yi min a baya, ka kalla ka yi min abin da bai kamata ba." Ya ce, "Kar ki damu Hajiya, yanzu kan ai kin riga kin buɗe, ai ba kamar da ba. Yanzu idan dan shige ki ai shiga kawai zan yi." Ta ce, "Haka ne kan, amma ai kayan aikin naka kai ma ya ɗan ƙara girma, ai ba kamar da ba." Ya ce, "To haka ne kan." Ta ce, "To yanzu za mu fara da tsotsa ba?" Ya ce, "Okay, da ki tsotsa ne?" Ta ce, "Gaskiya dan tsotsa mana." Ya ce, "Okay." Zura mata yayi a bakinta, ta ci gaba da faman tsotsa. Tana tsotsa, yadda ta tsotsa sosai, daga bisani ya ce, "Yanzu gaskiya ni shiga dan yi." Ta ce, "To ya na iya." Haka ta ware masa cinyoyinta, ya sunkuya ya lean down, ya ɗan fara zura mata wutsiyan, ta fara buɗe baki akan ya ta iya. Haka BS ya ci gaba da faman shiganta a hankali a hankali har ya shige ta gaba ɗaya, ya zura mata wutsiya can gaba ɗaya. Ji ta yi wutsiyan nan har maƙogwaronta saboda yadda ya shige ta sosai matuƙa gaya. Yes. Abin da kenan Hajiyar Ruwa take faɗa, shi ko BS ina, ai da ya kalla ya shiga, me ko ya rage in banda gwatso? Ai gwatso ko ya ci gaba da yi mata gwatso iya gwatso, sai da ya gwatso mai isarsa, ya yi gwatso maishi saboda yadda ya dinga kara mata gwatso yadda ya kamata. Da kuma Hajiyar Ruwa ina, ai yanzu kuwa take jin abu na kai mata karo saboda yadda BS yake mata gwatson nan ba ƙaramin tana jin daɗi ba ne over. Gaskiya tana jin daɗi sosai yadda ya kamata. BS kuma gwatso yake mata sosai yadda ya kamata. Hajiyar Ruwa, Hajiyar Ruwa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na buɗe group na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake ga mai buƙatar shiga sai yi magana. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka: 07036080130. Na gode sosai. Sannan kuma ina ƙara muku albishir da cewa mata, mata, an kawo maganin sanyi mai kyau. Maganin sanyi. Ya sanyi yake a jikin ƴa mace? Abin da yake sanyi a jikin ƴa mace shine za ki ga ƙasanki ko in ce gabanki a bushe, sannan ya fara tsatsagewa. Me ya kawo haka? Sanyi. Idan mijinki ya ɗauki wutsiyansa ya fara zura miki a gabanki, za ki ji wutsiyan nashi jima'in ɗin ma gaba ɗaya ba daɗi saboda kina jin zafi hakan nan. Me ya kawo haka? Sanyi ne. Shi ma zai ji ba daɗi saboda sanyi ne. Zai ji wajen a bushe ba ruwa, sanyi ne. Zai ji abun ɗin zafi. Amma muddin kika saya magani kika fara aiki, shi ya sha ke ma ki sha, kina farkewa da ki ji ƙasanki ya cika da ruwa kawai. Yana zura miki wutsiyan shi a ƙasanki, wato zalmalunin shi kenan a ƙasanki yana zurawa, da ki fara jin ruwa jakwal, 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 jakwal. Daga bisani kuma haba daɗi kawai. Da ki ji kawai duk duniya ba kya buƙatan komai a lokacin in ba buran shi ba. Saboda buran shi shine zai kawo miki abin da kike da buƙata. Buran shi ne zai shige ki ya fasa miki ƙasanki yadda ya kamata, ya shiga ya dinga miki wutsiya kina jin daɗi. Da ki ji yana ta miki kyaututtuka, wance na baki kaza, wance na baki mota na, wance kaza da kaza da kaza. Saboda yadda wutsiyansa ya shiga ƙasanki yadda ya kamata, ya shiga ya fasa ya shiga, ke ma kin ji daɗi matuƙa. Da ki ji ana cewa haba ai ta masa asiri ne, kaza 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 kaza, ba komai ba ne. Saboda kina karɓan wutsiya yadda ya kamata. Wutsiya yana ratsa ki, kina wani ja, kina fresh, eh?
Shi kuma yana jin daɗi, yana miki abin da ya kamata saboda kin ba sa kanki yadda ya kamata, sannan kin yi magani kin yadda ya kamata. Don Allah mata a gyara, kuma a dinga wanka, ana yawan sa turaren humra da sauransu saboda ƙamshin jiki, saboda mijinki ya dinga jinki a jikinsa yadda ya kamata. Na gode, don Allah a kula. Daga ni naku Ɗan Bello. Na gode, one love, I love you.